Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Abba ne ya tsaya daga waje, Anty Amarya ta kunna kai ciki, zuciyarta na bugawa pat pat pat. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Hilal. Ba a yi wasu event ba banda walima, daman can shi baya ra'ayi. Sai kuma aka ci sa'a amaryar tasa ustaziya ce, ita ba ta son. Ranar Juma'a aka yi walimar bayan an saka amarya lalle kamar yadda al'ada ta gada, sai aka ɗaura auren ranar Asabar. An yi taro sosai musamman ta ɓangaren Tima, tunda ita aurenta ne na fari, kuma ita ta farko mace da mahaifinta da zai fara aurarwa. Yadda Hilal yake yaƙe haƙwara baki yana amsa gaisuwar mutane da alama kamar yana cikin farin ciki. Yadda ka san auren so aka masa shi da Tima, tun da 12 aka ɗaura auren aka yi liyafar cin abinci. Bayan an sauko daga sallar azahar, shi kan bai samu dawowa gidansu ba sai da yamma ta yi lis. Yadda ya tarar da Kulsum bai zaton zai same ta haka ba, ta bala'in ruɗa shi, kyau ta yi har na fitar hankali. Baƙar shadda ce jikinta, an mata riga da siket, ɗinkin ya matse ta ya fitar da surar jikinta sosai. Ta kashe ɗaurin ɗan kwalinta ya kalli kudu maso gabas, ga wata uwar kwalliyar kanti da aka mata a fuska, yadda take motsa bakinta ma abin kallo ne. Ango ka sha ƙamshi, ta faɗa tana wani fari da ido. Shi dai mutuwar tsaye a ƙofar falon yana kallon ta. Sallama ma sai ta gagari bakin sa, jiya kamar ya je ya rungume ta. Sai dai ƙannenta da kuma aminiyarta Salma da ke falon sun hana shi rawar gaban hantsi. Yana amsa gaisuwar da suke masa ya nufi ɗakinsa, zuciyarsa cike da ƙaunar matarsa don ya ji daɗin halin da ya same ta, ta ba shi ƙarfin gwiwa sosai. Shi da ya zo da zumma ya lallaɓa ta har ta saki ranta da damuwa, sai gashi ya kamar ta fi shi farin ciki. Babbar rigarsa ya fara cirewa sannan ya zauna saman gado, sai ga ta shigo hannunta riƙe da kofin madara ta yanka masa ayaba a ciki, ta saka suga kaɗan. Saman ƙafafunsa ta zauna ta riƙa aika masa da madarar a baki. Shi ko sai wani limshe ido yake na buɗewa kamar wani tsohon ɗan iska, kamin ya sa hannayensa ya zagaye ƙugunta. Wannan ado haka ai sai ki haukata ni, so kike amaryar nan ta rasa gane kaina ko? Murmushi ta yi ta aje kofin a ƙasa tana sa hannayenta ta riƙe kunnensa ta ɗora goshinta saman nasa. Ai ni ban yarda za ta gane hakan ba, don wata mace bata isa ta shigo gidana ta fi ni gane mijina ba. Da dai Rashida ce, da ita ba zan nuna mata komai saboda ta riga ni sanin ka. Ni kuma a yanzu na fi amaryarka sanin waye kai. Murmushi yana shafa bayanta da hannayensa biyu. Ɗauke kanta sai daga nasa, amma har yanzu hannayenta na riƙe da kunnensa guda biyu. Wayan ce ƙawar Rashida ce da gaske? Ya ɗaga mata kai yana wani limshe idonsa da suka kaɗe. Amma ai ba ni nace ina son ta ba. Hajiya ce ta haɗa auren saboda ta yaba da tarbiyyarta. Ta yi murmushi kamar ba komai a halin ta ciki na ciki. To Allah ya ba ku zaman lafiya. Sai ta saki kunnensa ta riƙe hannayensa don tana jin yana ƙoƙarin wuce gona da iri, ta miƙe tsaye. Ina za ki? Aiki zan je na ƙarasa. Ya yi saurin miƙo hannu ya riƙo ta. Haba, kar ki zalunce ni baiwar Allah. Ba wani zalunci, ni fa ma mai tsada ce kamar amarya, da haka ni jiki zaka siya ba baki ba. Ai har kin fa amaryar tsada. Ke daga wannan ciki, amma dai a man farashi mai sauƙi ta yadda zan iya biya. Ba yanzu za mu yi ciniki ba, sai fa ango ne ya kai fa ango ne, kar ka manta. Nan da ƙarfe 10 na dare sai da kaga dama za ka yi da amaryarka. Bari wanka da ƙashi inda ganin hadari. A yi jiran abin da ba tabbas bayan ga ki ina gani. Ta fuske hannunta ta nufi ƙofa. Ni kam nan gani nan, bari wannan da daren na ba nawa ba ne ba. Ganin za ta fice da gaske ya sa shi ware ido jikinsa a mace ya ce, wai da gaske kike yi? Ki taimaki bawan Allah, kar ki jefa rayuwarsa cikin haɗari. Au, naka wasa ne kenan. Ta fice tana dariya kamar ba komai.
Sai dai can cikin zuciyarta ji take kamar an aza mata garwashin wuta a ciki saboda kishi da baƙin ciki. Tana ta ƙoƙarin yaƙar zuciyarta ne don ba ta son ta saka kanta cikin matsala saboda cikin da ke jikinta. Dama can tafiyar cikin bai ishe shi ba, idan kuma ta ce za ta saka damuwa a ranta, to za ta cutar da kanta ne kawai, tunda dai auren an ɗaura kuma ta san mijinta yana son ta, sai dai ɗan kishin da ba a rasa ba. Bayan fitarta ta shiga ɗakinsa, ya yi wanka ya fito ya shirya cikin wata shaddar gizna mai kyau da sheƙi. Yana cikin saka agogon hannunsa Kulsum ta shigo ɗakin ɗauke da filet ɗin abinci. Fried rice ce and pepper chicken, sai ƙamshi take. Kallo ɗaya ma abincin ya ɗauke idonsa, wai shi ala dole yana fushi da ita. Wa ya ce miki abinci zan ci? Ai ba yunwa nake ji ba. Shikenan kuma ango sai ya yi fushi ranar aurensa? Wa ya ja na yi fushin? Sai ka taɓa abu a hana ka lasawa, ai wannan cin zali ne. Gwalo ta mishi ta ja ƙofar ta fice, sai ta fashe da dariya. "I love you," ya furta tana shirin zama ya ci abincin. Shi kansa bai san ya ji yunwa kamar haka ba sai yanzu. Tas ya cinye abincin da lemon kankana da ta haɗa masa mai lemon tsami ciki da suga kaɗan, har ƙamshin sai da ya taune ya tsotse ruwan dan ya ji daɗin abincin sosai, ga lemon da sanyi sai ratsa mishi ƙwaƙwalwa yake. Bayan ya gama ya tashi ya yi hamdala, tana shigowa ta sake masa dariya har da riƙe ciki. Ni dai na san mijin amarya yana jin yunwa. Shi ma dariyar kansa yake dan ya san ya yi aiki. Ai ba ni na ci ba, aljihuna ne suka ci. Matsawa ya yi mata kiss a goshi. Amarya ta ce ta yafe miki daren nan nata. Ta ware ido. Wata sakaryar amarya ce za ta yarda ta yafe wannan daren mai tsada a rayuwar kowace mace, balle kuma da gwarzon namiji kamar ka? Ya kalli kansa yana wani kaɗa shaddarsa. Allah ina jin daɗin yadda kike yaba ni. Ai ka haɗu ne malam, dole a faɗa. Ya riƙe fuskar ta ransa fari ƙal da farin ciki. I love you so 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 very much. Murmushi ta masa na girmamawa. Ya fice yana dariya, sai ta ji tashin motarsa ta cire ɗan kwalin ta jefar, ta faɗa saman gadonsa ta fashe da kuka. Asim. Yes, ya bugi gumbun motarsa yana dariyar da har zuciyarsa ita ce. Kin biya ni Mardiya, zan baki mamaki kuma auren mu nan kusa nake son sa ba wai nesa ba. Don haka daga yanzu ki shirya, a koyaushe zan iya zuwa gaishe da iyayenki sannan na turo magabata na. Hannayenta biyu ta sa ta rufe fuskarta tana dariya. Sai ta cikin gidansu da gudu kamar wata mai kunyar gaske. Ya daɗe tsaye a gurin yana kallon ƙofar gidansu sannan ya zaro wayarsa da ke ringing ya kara a kunne. Na'am Hajiya, kin dawo ne? Ban ji me ta ce masa ba, sai kawai na ga ya gyaɗa kai yana faɗin okay. Kina ina yanzu? Sai can kuma na ga fuskarsa ta canza. Eh, na san gurin, okay, gani nan zuwa. Ya sauke wayar kamar mai tunani, can kuma ya ɗago kafaɗunsa ya buɗe motar ya shiga. Yana cikin driving ya kira ƙannen mahaifinsa don jin yadda aka yi maganar gida. Eh, yana da kyau sosai. Bedroom nawa ne a gidan? Ko dai mu bari sai an samu wani? Okay, ba matsala. Ya kashe wayar sannan ya ƙara gudun motarsa. Cikin 'yan mintuna ya isa unguwar Nabili a kusa da gidansu ya faka ya sake kiran Hajiya. Gani na ƙaraso unguwar amma ban gane gidan ba. Gaba ɗayan maganar ta amsa masa. Ba ka ga wani green gate ba? Na gani mai farin fenti. Eh to ka shigo ciki amma ka tsaya daga gate zan fito na kawo maka. Okay. Ya tashi motar ya nufi gate ɗin gidan. Bai ƙara gaskatawa ba har sai da ya shiga harabar gidan kusa da gate ɗin ya faka yana ƙara kallon harabar gidan. Akwai bura uba, ya faɗa yana kallon Hajiya Sadiya wacce ta fito riƙe da ƙatuwar leda. Sai faman sauri take kamar wacce ta yi sata. Ka saka min a wannan account ɗin. Ya miƙa masa farar takarda tare da ledar da ke hannunta. Cikin ladabi ya karɓa yana faɗin. Hajiya, wannan ma gidanki ne? Eh, je ka dan Allah da sauri bana son a tarar da kai. Okay, ya koma cikin motar yana ta kallon gidan. Ya kasa yadda cewa gidan Hajiya ne. Me hakan yake nufi? Ita ce mahaifiyar Nabili ce ko kuma 'yar uwarta? Har ya bar gidan bai samu amsar tambayarsa ba. Yasmin tana jin tsayuwar motarsa ta tashi da sauri ta nufi kicin saboda bata san me za ta iya yi ba, kuma tana jin kamar ba ta son ganin sa. Duk da tana ƙoƙarin yaƙar zuciyarta don sanin gaskiyar lamari. Hannayenta biyu ta sa ta dafe fuskarta tana busar da iskar bakinta. Ni fa lauya ce. Ni nake ba wa wasu magana, ni ne nake bincike, don me yau kuma zan rikice? Ya kamata na yi wannan abin na cire kaina daga zargi. A zuciyarta take wannan magana, a fili kuma murmushi ne shimfiɗa a fuskarta ta juyo tana amsa kiran da yake mata. Yau wace rana baki je ofis ba ne? Ya mata kiss. No, na je yau, case biyu ne kawai da ni. Ina gamawa na dawo. Ya aikin naka? Alhamdulillah, ina labari mai daɗi. Abba baban Namar ya faɗa ya buɗa mana wani sabon kamfani a Abuja kuma na san ni zan kula da shi. Wow, amma Abba ya kyauta mana. Allah ya sa hannu a ciki. Ko shi yasa aka aiko maka da wasiƙa? Dan ɗazun aka kawo wasiƙa a aje maka. Wa ya kawo? Wala ban sani ba, tana nan ɗakin ka na aje maka.
Firiza ya buɗe, ya ɗauki goran ruwa, ya nufi ƙofar fita yana tambayar abin da aka dafa. Da kallo Yasmin ta bi shi bayan ta ba shi amsa irin ta cike da ƙwallon. Allah ka sani ina son mijina. Allah kar ka tabbatar da zargina a kansa. Ta share hawayen da suka zubo mata tana ƙoƙarin fita, sai gashi ya shigo riƙe da wasiƙar, hankalin shi tashi. Kin karanta wasiƙar nan, Yasmin? A'a, me ya faru? Ba komai. Ya juya ya fita da sauri. Ta ya tabbatar ya shige ɗakin sannan ta rufa masa baya. A ɗakin falon ta tsaya ta saka ma ƙafafunta ruwa gudun kar ya ji sawun ƙafarta. A bakin ƙofar ɗakin ta kara kunnenta. Sai da ta ji alamar motsi a cikin ɗakin ba, a hankali ta tura ƙofar ɗakin, dama bai mata rufin ƙwarai ba. Nan ma babu alamunsa. Har toilet ɗinsu ta je ta leƙa, bata ga kowa ba. Mamaki ya kama ta, ina ya je? Da sauri ta jiyo ta fito, har za ta shiga ɗakin ta sai kuma ta nufi gurin injin ɗin wankin ta. Daga inda take tsaye ta hango sa yana waya. Daga gani ba wayar arziki ba ce yake, don yadda ya jingina jikinsa yake safa da marwa ya nuna maka yana magana, ya jiyo yana faɗin. Namra bata zame min matsala ba, ke zaki zame min? Babu wanda ya isa ya datsa min rayuwar jin daɗi na wallahi. Karab idonsa cikin na Yasmin da ke tsaye bakin ƙofar. Me kenan a nan? Me kike yi a nan? Ya tambaye ta yana haɗa fuska bayan ta nuna ba tare da ta juya ba. Sai dai bata san abin da ta faɗa masa ba, ya nuna ta da phone ɗinsa. Na san cewa kin karanta wannan wasiƙar, Yasmin. Still har yanzu wata kalma bata fito daga bakinta ba, wani kallo take masa kamar mai nazari. Raɓawa ya gefen da zai wuce, sai kuma ta tsaya yana kallon ta cikin ido cikin ido. Ba sai mun yi playing wannan game ɗin ba, na san ke lauya ce. Da kallon mamaki ta bi shi, ta kasa gaskata abin da kunnuwanta da idanunta suka ji mata. Me yake nufi da Namra ba ta zame masa matsala ba sai ita? Wace ce ita, da wa yake waya? Da sauri ta rufa masa baya, sai ta same shi ina sitting room ya haɗa kansa da gwiwa ya dafe. Tsaye ta masa aka. Me waɗannan abubuwan suke nufi, Uzair? Wace ce wannan? Me kuka aikata kai da Namra? Da wa kake waya? Ɗagowa ya kalle ta, idanun sun kaɗa alamar damuwa da ɓacin rai na tare da shi lokaci ɗaya. Me yasa kike son saka kanki a abin da idan kika ji zai iya zame miki matsala? Me yake son saka kanki ga abin da bai kamata ya dame ki ba? Ya tambaya muryarsa ƙasa-ƙasa. Zama ta yi kusa da shi tana masa kallon mamaki. Ni matarka ce, Uzair. Damuwarka damuwa ta ce. Namra kuma ‘yar uwata ce. Bai kamata ka ɓoye min komai ba. Please ka faɗa min, wataƙila in taimake ka. Ya shafa fuskarsa da ya cika masa bakinsa iska. Wani abu ne akan business da za mu yi da 'ya'yanta, shine take min sharri, shine nace Namra ba ta zame min matsala ba sai ita za ta zama min yarinyar da ta yi min ƙazafin luwaɗi. Wani ɗan murmushi ta yi mai cike da rainin hankali, shi kansa ya fuskanci hakan. Ya kamata ka fahimta. Na riga na karanta saƙon, Uzair. Bai kamata ka ɓoye min komai ba. Ya yi saurin riƙe hannunta jikinsa a mace. Yasmin, ki yarda da ni, kin san ina son ki, ba maganar so ko ƙi muke a nan ba. Kawai ki min alƙawari ba za ki bar ni ba. Hawaye sun zubo mata. Idan har zargina ya tabbata a kanka, dole ne zan rabu da kai. Ba zan iya zama da mutumin da ya zaɓi saɓon Allah sama da tsoronsa ba, mutumin da ya zaɓi zubar da mutuncin iyalansa. Zan in yafe san da nake maka, Uzair. Ya yi mata kai yana ƙara damƙe hannunta cikin nasa. No, wallahi sharrin shaiɗan ne, Yasmin. Ba da son raina na aikata ba, kuma duk zugar su Najib ce, kuma na yi da na sani. Na kare kaina daga cin mutuncin da Namra ta yi min. Magana ta sha bamban da tunaninta. Ita gun da ta dosa daban, shi magana da yake mata daban. Me ka aikata, Uzair? Ya saki hannayenta. Ina ruwanki da abin da na aikata ne, Yasmin? Ya faɗa a tsawace. Sai kuma ya dafe kansa ya miƙe tsaye na window. Ki tsaya a matsayinki na matata, Yasmin, zai fi miki hakan. Ta miƙe tsaye tana mai cike da ɓacin rai. Yes, zai fi min in rabu da kai. Da azzalumin mutum irin ka, tir da halinka, Uzair. Ina da kotu, ina da cases, amma akwai babban case a gidana. Na yi nadamar auren ka a yau, na yi nadamar da ka kasance a cikin zuri'ar mu. Na yi nadamar da ka zama uban ‘ya'yana. Ashe gaskiya Namra take faɗa, amma kamar da ido ka ƙaryata ta. Ya juya a fusace yana nuna mata kansa da ɗan tsayinsa. Ke ki je ki faɗa a duniya ki ce ni na sace Namra, ni na haɗa kai da aminiyarta aka mata asiri ya koma kan ƙawarta. Amma kar ki manta, ɗan uwan kika tona asiri, kuma mahaifinta zai karɓi komai nasa daga hannuna. Amma ki sani har yanzu ni mijinki ne, Yasmin, kuma uban ‘ya'yanki. Asiri na asirinki ne, kuma tona min asiri kamar tona kanki ne da ‘ya'yanki. Ka buɗe min shafin da ban san shi ba, Uzair. Ashe kai ka sace ta sannan ka haɗa kai da aminiyarta ka mata asiri. Wani irin zuciya ne da kai, Uzair? Wataƙila ma ita ta aikata maka irin abin da ka aikata wa ɗanka. Ka yi raping ɗanka, Uzair. Allah ya tar da halinka. Dariya ya soma ya dosa inda take. Allah ya faɗa a cikin matanku akwai maƙiyanku, sai yanzu na gane kan ayar nan. Amma ke babbar maƙiƙiya ta ce, Yasmin. Ki rasa abin da zaki zarge ni da shi sai wannan, kina da wata hujja ne?
Ki daina ganin ke lauya ce, zan iya maka ki a kotu akan wannan mummunar kalmar da kika jefe ni da ita. Ai ko da gaske ka aikata. Ko da a ce da gaske na aikata, bai kamata ki fito kina jefa ni da wannan maganar ba. Idan ma na masa, ina ruwanki? Ɗanki ne? Shi yasa bana burge ka ko? Baka da time ɗina saboda ba mata ne a gaban ka ba, maza ne. Mu kwana gado ɗaya mu tashi, amma baka yarda ka bani haƙƙina ba. Da na maka magana ka ce baka da lafiya. Ko na cika damun ka, ashe ka san abin da kake aikatawa. Ka san irin hukuncin da Allah ya tayar da masu irin wannan aikin kuwa? Cewa aka yi idan aka kama su za a jefa su daga saman bene su faɗo ƙasa, ko kuma a sa musu dutse a buga musu kai. Me ya bani da shi Uzair? Wace hasara ce ta ci maka na neman maza ƴan uwanka Uzair? Me kake ji idan kana neman su? Hannayenta ya kama ya faɗi ƙasan gwiwoyinsa. Ki rufa min asiri Yasmin, ki taimaki rayuwata. Kar kowa ta ji wannan magana. Na miki alƙawari ba zan ƙara ba, kuma zan je na sa a karya asirin da aka yi akan Amira. Na miki alƙawari. Na miki alƙawari Yasmin, ki dubi girman Allah ki yafe min, sharrin zuciya ne. Zama da mugayen abokai. Kuka da take ne ya ƙaru. Ka cutar da yarinyar nan Uzair. Ka sa mahaifinta da duniya suka zarge ta gudu ta je gurin saurayinta, sanadinka kowa a familin mu ya tsane ta. Duk halin da ta shiga kai ne Uzair. Ki yi tunani wasu har ki manta da ni, ki rufa min asiri wasu ki tona nawa. Idan ki ya rufe a kaina har maƙota suka ji abin da na aikata. Ba maƙota kaɗai za su ji ba, duniya ce za ta ji, sai duniya ta san wane ne kai. Sai kowa ya san abin da ka aikata. Ya miƙe tsaye. Wallahi duk kika bari wannan magana ta fita sai kin yi nadamar zuwan ki duniya. Sai na zama miki mijin Yas sai ni na zama mijin Yasmin. Ai kuma yana da buƙatar uzuri da bincike. Ki je duk abin da zaki ki aikata. Dan shege ka fasa, in dai kotu kike takama da ita, sai na nuna miki baki san komai akan aikin ki ba. Haka kace wanda duk ya ji ai ba zai ƙi gani ba. Baka bani mamaki ba. Dama masu aikata irin aikinka ai ba sa da kunya ko ba sa tsoron Ubangiji balle jama'a. Tir da halinka, wallahi sai na ƙwato wa Namra haƙƙinta. Sai ka raina kanka Uzair. Ni mijin kike faɗa haka? Kai mijina ne. Zaka taimaka min bayan ɗa? Sai ki fito ki fili ki faɗa ki ce ɗana zaki mun ƙazafi. Ba wai ki raɓa wa Namra ba, aikin banza kawai. Ya ja wani dogon tsaki ya wuce daga falon kamar walƙiya, ita kuma jira take fita ta shiga ɗakin ta zari mayafinta ta goya wa mai renonta Little Namra, ta kama hannun Adnan suka fice. Namra Pop. Da hawaye ta shiga cikin gidan, sai dai kasancewar dare ne ko babu wutar nefa a gidan shi ya hana su gane akwai hawaye a fuskar Namra. Da wannan ta nasarar shigewa ɗaki ta kife saman katifarta tana kukanta a hankalinta yadda ita kaɗai za ta iya jin sautin kukanta. Da sallama Anty Amarya ta shiga cikin gidan, sai duk suka haɗa baki gurin amsa mata. Gaisawa ce ta biyo baya, sannan ta ɗora tambayar Namra. Duk kallon rashin sani suka mata, kowanne abin da zuciyarsa ta bashi wata ce tare da Yarima, wataƙila ta ƙi sauraron shi ne sa suka shigo. Eh, tana ciki, lafiya? Lamiɗo ya tambaya cikin murya mai kama da kuka. Anty Amarya ta ce, don Allah ku yi min magana da ita. Kamar an jefo Namra haka ta fito daga cikin ɗakin, tana ganin Anty Amarya ta rantsa idanu ta damƙe hawayenta gam tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ta kasa yarda da abin da kunnuwanta da idonta suke nuna mata, ji take kamar mafarki take, kuma ba mafarki ba ne. Ta buɗe ido ta ƙarasa gaban Anty Amarya ta kama hannayenta ta taɓa ta, ta murza ta sake kallon fuskarta, sai kawai ta rungume ta fashe da kuka. Anty Amarya ma kuka take, ita da Namra aka rasa mai rarrashin wani. Su kuma Naina sai ikon Allah suke kallo. Kuka sosai Anty Amarya da Namra ke yi kamar an musu mutuwa. Sannan ta zube ƙasan ƙafafunta ta kama ƙafafun Anty Amarya. Ki yafe min anti, na tuba, dan Allah ki yafe min, ki roƙi Abba ya yafe min. Haƙƙin ku ke bi na anti, dan Allah ki roƙa min Abba ya yafe min. Ta ƙanƙame ƙafafun Anty Amarya tana wani irin kuka mai yaɓa zuciya. Yanzu kam Naira da Lamiɗo sun fahimci wace ce Anty Amarya. Anti kasa magana ta yi saboda mijin da ta majina ta cika mata hanci. Can Namra ta ɗago kai ta kama hannayen anti wacce ta ruɗe. Anti, da gaske ke ce? Ta kalli Lamiɗo da Uwani, kuna ganin abin da nake gani ko dai mafarki nake? Lamiɗo ya ɗago da cike da ɗaurewar kai, Uwani kuma ta ce muna gani Namra. Anty Amarya ta sa hannu biyu ta riƙo Namra ta tashe ta tsaye, ni ce Namra, ba mafarki ke ba. Mahaifinki ma yana waje, tare muka zo da shi. Lokacin komawar ki gida yayi. Anti, wa ya faɗa muku nan ne? Na kasa yarda ba mafarki nake ba, kaina nake jin yana juyawa. Ta miƙe tsaye ta nufi ƙofar waje. A gurin ta samu Abba tsaye ya maida hannayensa baya, kansa ƙasa kamar mai nazari. Abba, ta furta tana kallon sa da kyau da kyau. Dan murmushi ya kaɗan, irin murmushin da bai kai zuci ba. Sai kawai Namra ta faɗa jikinsa ta rungume shi, numfashinta na rawa.
Kuka ya zo mata lokaci ɗaya, sai da ta yi kukanta mai isar ta samu nutsuwa sannan ta sako gurin ƙafafunsa ta riƙe. Dan Allah Abba ka yafe min, ban kyauta maka ba kwata-kwata, abin da na aikata bai dace ba. Abba, Asim ya sake ni. Tsoron abin da zaka min ya hana ni komawa gida, dan Allah ka yafe min Abba. Kanta ya shafa, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Idan ban yafe miki ba, ba zan zo nan ba Namra, na san yanzu kin riga kin gane kuskuren ki. Tashi tsaye, kar ki tara mana mutane. Fitan Namra ya ba Namra Anta Amarya gaisawa da 'yan gidan, wato su Nina, har da faɗa musu ai tare da Abba suke yana waje. Haba, ki je ki ce ya shigo mana, ya zai tsaya daga waje? Sannan Anta Amarya ta nufi ƙofa da jimar ta faɗa masa sun ce ya shigo. Sam sam Labe bai ji daɗin ganin iyayen Namra ba, duk wani farin ciki da son da yake ta shirya da iyayenta sai ya ji baya son sa, musamman yadda zuciyarsa ta raya masa Yarima ne silan hakan. Ko ba komai ya san Namra ta fi son Abdul sama da shi. Shi ko yana da ƙudurori da yawa a kanta, don ya ɗaukar wa kansa alƙawarin sai ya nuna mata bambancin da ke tsakanin sa da Asim na kyawawan halayya. Duk da suna ɗaya za su amsa a fagen talauci, so yake Namra ta san ba duka talaka ba ne irin su Asim ba. Wani abu ya ji ya zo ya tsaya masa a zuciya tunda ba a je ko ina ba, yana jin ya fara missing Namra, za ta nisanta da shi yanzu. Kan ba lalle ne ya sake ganin ta ba. Sallama Abba ce ta katse masa hanzari, ya dawo daga duniyar tunanin da yake, ya miƙe idonsa zuwa inda ƙofar gidan take, yana kallon Namra da ke riƙe da hannun Anta Amarya. Saman shimfiɗar Nana ta yi musu suka zauna, ita kuma ta zauna a saman ɗayar tana gaisawa da Abba. Amma na ji da kuka zo gurin ƴarku, Namra bata da tunani sai naku. Kullum cikin kuka take, na san babu iyaye na gari da za su ƙyale ƴarsu, matuƙar ƴar ta sunna aka haife ta, su iyaye dole shi sai kana kai zuciya nesa. Sau da yawa ɗa zai aikata abu, kai ka ɗaure zuciya ka ƙyale gudun kar ɗan nan ya faɗawa ga halaka. Kuma idan mutum ya gane kuskurensa, babu abin da ya cancanta da shi sai yafiya da kuma nuna masa illar abin da ya aikata. ‘Ya'ya da mata kamar kiwo ne, kowanne za a tambaya ubangidansa akan irin kiwon da ya bawa iyalansa. Yadda mu muke da haƙƙi kan ‘ya'yanmu, haka mu ma ‘ya'yanmu suke da haƙƙi a kanmu. Wallahi kun faranta min zuciya da na ganku da ƙafafunku kun tako cikin gidan nan. Ku tafi da ‘yarku. Alhalin da namu take da a ce bata haɗu da mu ba, ba ta iya faɗa kowane irin hali, saboda bata san kowa a Kaduna ba. Kun ga a nan rayuwar tana cikin haɗari. Gangar jikina ne kawai a gida, amma kullum zuciyar tunanin Namra take. Ban san aurenta ya mutu ba, da wallahi ba ta zauna a ko'ina ba sai gida. Ko da kuwa mahaifinta zai zaɓi rabuwa da ni ne, kullum a tunanina tana can yana azabtar da ita. Na san halin Namra, idan abin duniya zai ci ta cinye ta, ba ta faɗa kowa ba. Ita ce babba amma ita marar wayo da tunani a cikinsu. Da wannan tunanin nake bacci nake tashi. Wannan tunanin ya hana ni sukuni. Wani lokacin shi yasa ƴan uwanta suke ganin kamar ita ce silar ciwon nawa. Kullum cewa suke Namra ce ta kwantar da ni. Duk da na san gaskiya suke faɗa min, amma hakan zan Musa musu, gudun kar su ce na fi son ta sama da su. Ni ko kullum tunanin kar na mutu na bata cikin wannan halin nake.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.